Sannan an hana tajassusi, shine bin diddigin mutane. Haka kawai dan kana tunanin wani ina tsammanin abu kaza ne, ka dinga laɓewa. Akwai mutumin da zai zuba mai a babur ɗinsa ko a mota yana bin mutane domin ya ga ina suke zuwa, ina suka dawo. Wani ma in ka dawo ko gidanka ka dawo, sai ya ƙare motarka kallo kaf, ko ya ƙare babur ɗinka kallo, ya ƙare wa rigarka kallo. Zai ce wannan kuɗin sata ne, kuɗinmu ne, kuɗin abu kaza ne. Wannan duk abin da ka faɗa sunansa gulma. In kuma ɗauka ka je ka kai wasu, sunansa annamimanci. In kuɗinku ne, kana da tabbacin cewa kuɗinku ne, ka kai ƙara ka karɓo. Amma bayanin da kake faɗa, ka nuna motar wani kace wannan kuɗinku ne, me zai ƙara, me zai rage? Ka ɗora wa kanka fitina, ka ɗora kanka zunubi, kuma baka isa ka ƙwace ba. To wannan shi ma yana daga cikin abin da aka hana, a dinga laɓe, ko kai ka laɓe matarka ko ita ta laɓe maka. Wannan laɓen, in ba ku manta ba, na gaya mana har a waya ana yi. Mutumin da zai kirawo ka, kana ɗaga sai yi shiru, ina son ya ji me za ka fara cewa, ko kana hira da wasu ne zai ji wani abu. Ko kuma i gama magana da kai, maimakon i kashe sai ya bar wayar ya ƙi kashewa, ina sauraren me za ka faɗa bayan kun gama magana da shi. Wannan shi ma an ce yana daga cikin abin da aka hana. Daga cikin abin da na tajassusi shine muna hira da kai a waya, kai rikodin ɗin magana ta, ko ni ne rikodin ɗin maganarka. Wannan duk yana daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda aka kira su da ha'inci, da cin amana, da mugunta, da munafunci, da yaudara. Wannan kuma gashi mana yawa yanzu. Kun ga yanzu abin da ake na screenshot. Haka kawai kun yi maganganu da wani, ya faɗa ka faɗa, ya faɗa ka faɗa, sai ka tsatsame iya naka, sai ka ɗauki iya nasa, sai ka baza wa duniya. Ko kuma kun je kun aikata masha'a da wata, ko wani ya aikata da wata, ko wani da wani, ko ma me aka je aka yi, ashe an ɗana bidiyo an ɗauka, sai a je a tallata a duniya. Wannan tallan da kai, ko da abin da aka aikata laifi ne, Allah bai yarda da shi ba, ya ce kada a yi abin, wannan abin da kai shi ma mugun laifi ne, ya mafi wancan girma. Domin Allah ya hana wannan. Innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, to akai lu'inu, wanda suke son alfasha ta yadu a cikin mummunai, Allah ya tsine musu albarka. Duk sanda ka yada wani labari mara kyau, wanda zuciyarsa take lafiya kalau baya kawo irin wannan labarin, baya kawo irin wannan abin, ana iya yin sa, kamar ka koya masa ne. Sai ce ashe abin nan ana ɗan yi dama, ni ma bari in gwada. Shi sa aka hana mutanen da suke ɗauko yadda ake sata su ɗora kan wai su kun ga wani abu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wata dabara da ake ta sata, to kawai sata kuke yi. So ake yi mutane a gaya musu alheri, a nuna musu alheri, a jiyar da su alheri. Kada a yadda a jiyar da su sharri, a nuna musu sharri. Shi sa ku ga duk waɗanda suke yin wannan abubuwan, ba za ka yi la'akari da waɗanda ake yi wa ba, na tallata tsiraici, tallata maganganu marasa daɗi, tallata sirrukan mutane. Wanda i wannan, ko da wanda ka tallata ɗin ba mutumin kirki ba ne, ka jira kai ma ka ga halin da za ka koma. An ce duk wanda ya muzanta ɗan uwansa da wani mugun laifi, Allah ba zai kashe shi ba sai ya yi irin wannan laifin. Shi sa ake son a yi taka tsantsan.